Network. Ok, wannan bidiyon za mu yi, insha Allah za mu ci gaba da tutorial ɗin game da Blogger. Wancan mun sa template, wannan kuma za mu yi ƙoƙarin mu yi editing ɗin template. Ok. Da farko za mu shiga cikin browser ɗinmu, sai na yi searching ɗin ga Blogger. Ok, bari ya wuce. Ok. Kamar da kuke gani, wannan Blogger ɗina ne, sai na log out, sai na sa wancan, sai na login ɗin wancan. Ok, kamar yadda kuke gani, wannan shine Blogger mu wanda muke haɗawa. To yanzu za mu je mu yi editing ɗin shi insha Allah. Don haka yanzu za mu yi, saboda ina son na dinga kamar irin ina yi ina ganin kuna kallon me na cancanza da me na saita. Ok, don haka yanzu bari za mu yi wannan ɗin shi. Za mu yi share ɗin wannan ɗin, za mu ce za mu ƙara buɗe wata browser ɗin, sai mu dinga yi muna kuna kallon me na yi a ciki. Ok, bari na koma, sai na copy posting ɗin nan. Bari dai na back. Ok, sai na copy ɗin posting ɗin nan, sai na shiga cikin, sai na ƙara buɗe wata browser ɗin wadda za ni yi aikin nan da ita. Example, za ni yi aiki da DuckDuckGo, sai na ƙara aikin da ita. Ok, sai na pasting ɗin wannan, sai na goge posting ɗin nan. Ok, bari ta buɗe. Ok, tana buɗewa. Bari su gama buɗewa. Kamar da kuke gani, wannan shine blog ɗinmu wanda muke haɗawa, gashi nan yana loading. Gashi nan suna buɗewa. Dama da yake ni kawai emojis na sa haka suna display na cikin blog ɗin saboda kawai ku ga yanayin yadda abin suke. Gashi nan, bari ya kammala buɗewa, yana loading. Ta wannan browser tana ɗan nauyi ne. Ko canza ta zan yi. Ok, bari dai mu je mu ci gaba da daga inda muka tsaya. Yanzu abin da za mu canza, za mu cire wannan business ɗin, food, fashion. Kun ga duk bamu da shi. Gashi nan recent post duka, recent post duka za mu ciccire su. Ok, amma bari mu ɗan jira ta ta gama buɗewa. In kuma bari in canza browser, sai in canza wata browser ɗin. Bari in canza wata. Ok, kamar yadda kuke gani, gashi nan na aiki da Firefox, ita ma dai na ga tana mun loading, amma za mu yi aiki da ita. To yanzu abu na farko da za mu canza, za mu cire wannan, za mu fara cire wannan abubuwan dai da kuke gani. Kun ga tsarin yadda blog ɗin namu yake. Gashi nan in ka clicking nan akwai homes da waye da waye. Ok, to yanzu abin da za mu yi, za mu je mu yi editing ɗin shi ku ga abubuwan da za mu ciccire. To za mu yi minimizing, sai mu koma cikin Chrome ɗin mu, tunda dama already a cikin Chrome muke editing ɗin. Bari ya wuce. To ɗin ya dai. Ok, kamar yadda kuke gani, idan ka shiga cikin kana son ka editing ɗin template ɗinka ka ciccire wasu abubuwa, za ka taɓa dot dot ɗin nan guda uku, sai ka taɓa inda aka taɓa layout ɗin can. Ok, kana taɓa gurin da aka rubuta layout, sai ka yi scrolling. Bari ya buɗe, ko ya buɗe mana. Layout. Application me suke ce min? Ok, yawwa, kuna kallo, kun ga wannan shine abubuwan da muka yi da suke ciki. Kun ga already na nuna muku akwai fashion, akwai business, akwai food, akwai fashion, akwai gashi nan, ok, ga su nan duka za ku gan su. To yanzu abin da za mu fara cirewa, muna so mu yi removing ɗin business ɗin nan da food da fashion. Abin da za ka taɓa a nan gurin, za ka taɓa alamar pencil ɗin nan. Kana taɓawa a nan kawai sai ka danna alamar wannan hide ɗin, sai ka yi hide ko kuma ka yi removing ɗin shi, tunda mu ba wani abu da za mu yi. Idan kana son shi, ko da ace za ka yi aiki da shi later ko kuma wani abu dai, za ka iya hiding ɗin shi. In kuma ba ka son shi directly, za ka iya removing ɗin shi. Ok, sai fashion, sai ka yi remove. Danna remove. Ok, idan na yi haka yanzu, idan na taɓa nan wajen, gashi nan alamar save, na ɗan yi saving ɗin shi, kun ga saving. Bari ya gama.
Idan na yi saving ɗin shi yau, ok, ya yi saving. Idan na yi minimizing da dawo cikin Firefox ɗina, za ku ga gaba ɗaya abubuwan sun tafi. Bari ku gani. Ok, kun ga gaba ɗaya abubuwan da na yi sa a farkon nan, su food da waye waye dukansu. A'a, na gan su still a nan. Bari mu ƙara wannan ɗin browser ɗin mu gani. Ok, kun ga gaba ɗaya ba sa nan. Sai gashi nan recent post shine yanzu next za mu cire. Bacin nan sai kuma za mu cire gashi nan Nitro Sport, Technology, Music, Social Blogging, gashi nan popular post, dukansu za mu cire su da technology. Duka za mu je yanzu mu ƙara removing ɗinsu. Kun ga wayancan ɗin sun fita. Ok, bari mu yi minimizing. Ok, ga technology, ga in kana son za ka iya barin su. Su wani amfanin su, za ka iya ajiye wasu haka, ka haɗa wani technology sai ka sa a ƙarƙashin wajen, ka ɗauko link ɗin. Kamar misali ka yi wani bidiyo na technology, za ka iya zuwa nan sai ka ɗora tutorial list ɗin shi, sai ya dinga display. To mu yanzu ba ma son shi, za mu cire shi. Shi ne in kana son normal wannan ɗinka dole sai ka cire ta post. Mun gani wannan wanne ne wajen? Recent post ne, ba za mu taɓa wannan ba. Bari mu minimizing. Kawai duk abin da kuka ga dai mun cire, in kuna so za ku iya cire. Ga technology, ga music. To da yanzu su ma za mu yi wannan ɗinsu. Dukansu haka ake remove, ake taɓa ko kuma ka danna alamar wannan ɗan arrow sai ka yi hide. Technology, it may be za mu yi aiki da shi later, za mu danna save, za mu yi hiding ɗin shi kawai a wajen. Za ku ga alamar, kun ga daga nan za ku ga alamar haka an ɗan kulle shi nan wajen. Ok, to yanzu sai sport, ba ma so, za mu yi removing ɗin shi totally, ba za mu yi aiki da shi ba ma. Sai music ɗin nan ma za mu yi removing ɗin shi. Ok, retro ne wannan ma duka za mu yi removing ɗin shi. Duka abin da kuka ga na yi removing, in kun gaya muku za ku iya removing a cikin blog ɗinku. Ok, bari ya wuce. Yawwa, to shi kenan, yanzu kun ga mun ciccire wayannan. Bari mu minimizing, sai mu dawo cikin Firefox ɗin, sai mu danna gashi nan, sai recent post. Bari ku gani. Na scrolling. Ok, kun gan su gaba ɗaya ba sa nan, su music ɗin nan da waye da waye, dukansu za ku gan su ba sa nan wajen. Ba sa nan. Sai kuma social blogging ɗin nan za mu cire da popular post, dukansu za mu cire su. Idan kuna so za ku iya barin su, idan kuma ba kwa so, tunda kun gan su a nan, ga su nan a nan, nan ma ɗin za mu ɗan rarrage su haka. Kun gan su duka, za mu ɗan rarrage su saboda ɗan website ɗin ya ɗan ba da designing haka, ya ɗan fi kyau kai. Ok, bari mu ci gaba. Bari mu je kawai mu ciccire su gaba ɗaya ma, ba sai mun ƙara zuwa da dawowa ba. Ok, yanzu sai me za mu cire? Sai ok, AdSense blog achieve wannan irin su. Yauwa, ga social blogging ɗin nan, wannan wanda na nuna muku shi ɗin sai na removing ɗin shi shi ma. Oh, za ku iya barin shi, sorry, saboda kun ga abin da ya danganta wajen contact us, za a yi contacting da kai da sauransu, za ka iya barin shi. Ga popular post ɗin nan ma za mu goge shi. Categories ba ma son shi, za mu removing ɗin shi. Tunda mu ba wani abu za mu dinga siyarwa ba na product haka. Ok, sai footer post ma wannan ma goge shi za mu yi da tag ɗin can da za mu yi removing ɗinsu. Ok, to yanzu sai social blogging. Wannan social blogging ɗin za ku iya barin su gaskiya. Bari ku ga abin da ke cikinsu. Kun ga Facebook ne, in kana da a cikin site ɗinka kana da Facebook, to abin da za ka yi a nan, za ka ɗan taɓa, sai ka yi tag ɗin wajen, sai ka ɗan taɓa alamar pencil ɗin, sai ka ɗauko link ɗin wannan ɗinka sai ka paste a nan wajen. Kun gane? To sannan kuma ga Twitter, sannan ga sauran wannan nan, ga Instagram, ga waye, duka ga su nan dai. Za ku iya wannan ɗinku, za ku iya adding ɗin new ma in babu shi, babu WhatsApp da sauransu, duka za ku iya adding ɗin new. To mu yanzu da ke ba ma son su, za mu yi removing ɗinsu, amma ku za ku iya barin shi. Ok, bari sai na danna alamar. Ok, bari na yi hiding ɗin shi ma. Maybe za mu ɗan buƙace shi zuwa anjima. Oh, zuwa wani lokacin. Ok, kamar yadda kuke gani, kun ga mun ciccire abubuwan. Sai yawwa, a can cikin header ɗin website ɗin a nan, bari ku gani.
Bari ya wuce. Ok, a cikin header ɗin shi nan wajen, bari na scrolling. Nan wajen kun ga akwai wani ɗan alamar hoto, to na AdSense ne, za ka iya removing ɗin shi shi ma. Don haka sai ka dawo cikin wannan ɗinka, sai ka cire hoton. In kana so za ka iya ɗora wani naka, ko kuma in ba ka so kuma za ka iya removing ɗin shi. Ok. Gashi nan header AdSense, in na taɓa kan shi za ku ga hoton da ke wajen. Ok, da wannan hiding ɗin shi za ku yi. Kun gane? Saboda ko da ace za ku ɗora wa blog ɗinku AdSense, to da buƙatar a ce kuna hiding ɗin su. Wannan kawai canza blog na wannan abubuwan za mu yi. Kun gane? Sai mu save. Ok, to muka yi hiding ɗin shi, sai mobile setting, sai social tab, sai menene CSS. Ok, gashi nan ina duba wani abun da za mu remove daga sannan kuma sai mu continue kawai. Ok, yanzu ina tunanin mun ɗan gama ciccire wasu abubuwan, sai kuma zuwa mu zo mu editing ɗin wannan ɗin shi. Kun ga akwai about, inda kamar about us, inda za a yi contacting da ku, da buƙatar a ce shi ma ku yi wannan ɗin shi, ku gyara shi. To shi kuma yadda za a yi ku gyara shi, za ku zo na wajen about me, sai ku taɓa kan shi haka. In kuka taɓa kan shi haka, za ku ga duka akwai hoton, akwai na asalin wannan ɗin. Za ku yi shiga ku yi editing ɗin naku ne. Ni ba na son shi, zan yi wannan ɗin shi. Akwai wannan, ba shi ba ne ba, akwai ɗayan. Yana ina ma? Yana nan. Yana ina? Yana nan wajen. Ok. Yana nan wajen, bari, most popular post. Ok, wannan ma za mu ɗan cire shi. Ko wannan ma za mu cire shi. Ina tunanin shi ne yake tsaya mana a gaban nan. Za mu yi hiding ɗin shi, sai mu danna save. So nake website ɗin ya dawo single haka kawai. In ya dawo kawai posting ɗinka ne, sai ɗan abubuwan ka kawai, shi kenan a cikin shi. Ba za ku ga wannan abubuwan ba. Already kuma dama nan ads, wannan ad ɗin nan na san saman mun muku removing ɗin shi. In muka danna alamar save, sai mu je mu view. Bari yayi saving. Ok, sai na minimizing. Sai ne kun ga gashi nan abubuwan da suke nan, za mu ɗan yi refresh ɗin browser ɗin. Ok, kun gan su, gashi nan wannan ɗan alamar watermark ɗin na saman nan baya nan. Yanzu abin da za mu cire wannan recent post ɗin shine kawai ya rage mu cire. Kun ga gashi nan, sai kuma most wannan duka wayannan ma za mu cire su. Kawai random post ɗin nan ina tunanin shi za mu bari kawai. Ok, bari mu je mu ƙarasa editing ɗin. Ok, kamar yadda kuke gani, kun ga gashi nan yayi continue. Bari mu ga. Ok, bari na je na ƙarasa ciccire su. Ok, gashi nan social top. Ok, bari mu taɓa wannan mu gani. Shi kuma menene? Ok, wannan ma gashi nan social ɗin nan mun yi hiding ɗin shi. Ba mu yi hiding ɗin shi ba, sai mu danna. Za ku iya aiki da su, ku social ne, media ne haka, duka wani abubuwan ku da kuke so za ku iya saisaita su a wajen. Kawai dama editing za ku yi, sai ku ciccire nasu, sai ku ɗaura naku. Yawwa, sai ok, ina neman. Ok, ina tunanin wannan dai shine a ɗan taƙaice dai. Ai yanzu kun ɗan fuskanci yadda. Ok, gashi nan yanzu a nan, gashi nan dama na ce muku za mu cire most recent ɗin nan. Bari za mu cire shi, sai mu bar random post kawai. Bari ya wuce. Bari na yi editing ɗin shi. Za ni yi hiding ɗin shi, za ku iya barin shi ko kuma in kuna so. Kun ga za ku ga list ɗinsu ne, amma dai kawai ni za ni hiding ɗin shi. Ok, sannan menu footer, bari mu gani me a ƙasan nan. Ok, Yawwa, kamar yadda kuke gani, wannan daga can ƙarshe za ku ga akwai contact us, gashi nan about, ga home. To abin da za ku yi a nan shine, idan kuna da wani, kun ga irin about you ɗin, za ku je ku nemo wani da privacy and policy, duka za ku yi adding ɗinsu a nan wajen. Amma yanzu ba za mu yi adding ɗinsu ba. Ina jin next video za mu iya adding ɗin wayannan abubuwa. To ku kuma ga su nan, za ku iya editing haka. Gashi nan, sai ka ce contact us, sai ka sa wani inda za a yi contacting ɗinka, sai ka yi removing ɗin wannan kawai, sai ka sa naka. Kun gane? To ni gashi nan bana son yi. In kuma kuna so kar a ga nasu, ko da a ce baka da shi ko kuma a lokacin baka shirya ba, kawai sai ka cire, ka sa ƴar alamar hash ɗin nan, sai kawai ku bar shi a wajen. Kun gane? Sai ku danna alamar save, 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 sai ku danna save. To shi kenan, daga lokacin da mutum ya yi clicking a kai, kawai gurin page ba zai directing ɗin shi wani wajen ba. Ok, to shi kenan. Ina tunanin wannan shine a ɗan taƙaice game da yadda za mu yi editing ɗin template ɗin nan. Bari mu koma. Bari na yi, ok, bari mu sa website ɗin namu, sai muyi clicking a kan shi. Ok, yawwa, kamar yadda kuke gani, kun ga yanzu website ɗinmu, kun ga wannan recent post ɗin, bari in je in cire shi. Kun ga yanzu gashi nan website ɗin ma ya ɗan fi kyau. A kun ga mutum ya scrolling, gashi nan kawai random post zai tarar. Sai kuma nan gashi nan home, gashi nan about, contact us, wanda na gaya muku ɗin nan, za ku ɗan gyara shi. Sannan sai daga nan za mu yi adding ɗin privacy and policy insha Allah. To yanzu shi kenan, kun ga page ɗin ya ɗan fi kyau haka. Yanzu wannan recent post ɗin, bari in je na cire shi. Okay. Sannan game da irin misali kuna son kamar, bari dai ya wuce ku gani example, kun ga, bari dai in nemo wannan recent post ɗin na cire shi. Yana ina ne? Technology, menu footer, random post. To ina wannan recent post ɗin ya shiga? Ok, in ban gan shi ba kawai maybe in ƙyale shi, ko kun gane shi sai ku tsaya ku bi shi a natse. In ba ku gani, za ku iya maida ita desktop site, sai ku dinga gani. Mobile logo setting. Ok, bari mu ga nan gurin yake. Ok, wannan shine dai a taƙaice da za ku yi editing ɗin template ɗinku, ku ɗan ciccire wancan abubuwan. To kamar yanzu kuna kallon akwai wani ɗan tab, bari in nuna muku shi a cikin website ɗinku, bari ku gan shi. Kamar kuna gani, wannan ɗan alamar nan wajen, na ɗan taɓa shi, kun ga akwai abubuwan da suke gurin, gashi nan page menu, gashi nan document, video document, gashi nan download this template. To da alamun wannan ku canza su, kamar ku sa feature ɗin abubuwan da kuka fi uploading ko kuma masu ɗan kyau, playlist ɗinsu, sai ku yi adding ɗinsu a wajen, kun gane? Bari na nuna muku example. Kun ga gashi nan, za ku gan shi, gashi nan tab navigation bar ɗin nan, sai ku taɓa wajen editing haka. Sai ku taɓa wajen, za ku yi caccanza sunaye ne. Wannan ba deleting ɗinsu za ku yi ba, kun gani? A'a, wannan ba shi ba ne ba, sorry, kun gan shi nan. Gashi nan inda aka rubuta, ok, link list. Ba shi ba ne ba. Bari mu ga wanne ne. Ok, gashi nan ina tunani. Gashi nan. Ba shi ba ne ba. CSS. Yauwa, gashi nan, gashi nan. Link wannan menu, link menu, gashi nan link menu. Yauwa, kun gan shi, gashi nan. Kuma gashi nan menu, gashi nan document, gashi nan video document, gashi nan download template. To wannan abin da za ku yi a nan gurin, za ku yi danna nan, sai ku ɗauko wani posting ɗinku, kun gane? Sai ku sa kamar yanzu, sai na ɗora wani link haka na wannan posting ɗin da na ɗauko. Sai nan sai na ce kamar network, kun gane? Sai ku canza suna, kamar sai ku ce network a wajen, kun gane? Sai nan kuma gurin sai video ɗin nan ma za ku iya cire shi haka. Sai ku kwafo link ɗin wani popular posting ɗin naku. Sai ku, ok, wannan ai na ɗazu ne. Ok, sai wannan.
Video documentation ɗin nan, sai na cire shi, sai na ce kamar misali, sai na ce image a wajen. Kun gane? To sai na removing ɗin wannan. Sai na ɗauko wani posting na wani image haka, sai na sa, sai kuyi saving. To shikenan, nan ma documentation ɗin nan za ku iya, ko da ce ba komai a wajen, amma sai ku ɗan ba da suna. Sannan kafin sannan kun ɗan nutsu, sai ku wannan, sai ku cire shi kawai, sai ku yi removing, sai ku yi saving, sai na yi saving, saving. Shikenan, abubuwan da za ku caccanza, sai ku danna alamar save. Ok, kamar yadda kuke gani, kun ga na yi saving. In kuna so za ku iya ƙarin adding ɗin wani in wancan ɗin bai muku ba. Ok. Yawwa, to sai mu minimizing, sai mu dawo. Yawwa, kamar yadda kuke gani, idan muka zo mu Firefox ɗin, muka ɗan ƙara refresh, sai muka ɗan taɓa nan wajen. To kun ga gashi nan sun canza, gashi nan ga hacking, ga network, ga image. Daga lokacin da na taɓa alamar network ɗin nan, ka ɗan taɓa wajen, zai directing ɗinka can kan wani posting ɗin da kuka ɗora. Ok, yawwa. Kun gani? Na ɗora wani link a wajen, to kuma directly zai kai ni gurin posting ɗin da yake. Kun gani wani wannan na sa, image na sa, kun gan shi a gurin? To kawai shi zai dinga display a wajen. To inda ace posting ne a wajen, zai fito a matsayin wajen, a wajen kai. Ok, wannan shi ne a taƙaice. Kun ga nan za ku tsaya ku saita recent abubuwan ku da kuke so, sai ku sa su. Kuna sa su, to shikenan, daga lokacin da mutum ya yi clicking zai kai shi wajen kawai. Simple. In kuma searching ne ma mutum zai searching, yana taɓa alamar search ɗin nan, in ka sa image, in dai a wajen yake, example, sai ka yi searching. Bari na gwada search. Gashi nan yana ɗan wucewa, yana nemo mun ne. Ok, kun ga duk wani posting da ya sa mai suna image ya yi display a wajen. Ok, wannan shine in za ka danna home sai ka taɓa alamar home, in za ka koma can home. Wannan shine game da yadda za a yi ku editing ɗin Blogger ɗin ku. Dama wannan shine mai wahala. Gashi nan kun sa themes, kun sa mai, kun buɗe shi, kun sa posting, kun sa themes, kun da sauransu duka kun gama. Bari ka ga sai na cire recent post ɗin nan. Ok, kuna kammala su, to shikenan kawai kun kammala abubuwan da za ku yi. Zaka iya mai da ita desktop site dan wasu posting ɗin ba ka gani, saboda in ka mai da ita desktop site shine duk wasu abubuwan za su tafi, kun gan su, sai ka fi ganin su sosai haka kawai, sai dai ka nemo su ka cire su. Ok, bari in duba shi. Ok. Ok, kamar yadda kuke gani, wannan shine a ɗan taƙaice game da yadda za a yi ku yi abubuwan nan dai. Insha Allah next video za mu iya muku bidiyo game da na AdSense kuma ina tunani. Sannan dai wannan shine dai, sai dai ku fara samun viewers a cikin blog ɗin naku.